Yau fara gobe baƙa. Tabbas haka batun yake idan kun yi duba lissafin marubucinmu na sama. Ƙwallo kenan ba ta da tabbas, yau gare ka gobe waninka. Wa mai kwana akan katiba wata ran ya kwana kan tabarma, na ƙasa sai ya koma sama ya ɗire abinsa, ɗan saman ya dawo ƙasa sai dai ya kalli abin, lissafin lokacinsa ya ƙare kenan. Yau fara tas take wa Giampiero Gasperini, mai horarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, san barka mutanen Italiya za su yi. Wa Xabi Alonso mutanen Bayer Leverkusen, yau baƙa gare su baƙin lissafi, lissafin bai tafi daidai ba wa batun ƙare kaka da triple, kofuna guda uku fatan su a wannan lokacin. Atalanta suka ce a'a, wa shi Gasperini ya toshe bakin. Daga ƙarshe ya kawo ƙarshen labarin unbeaten ɗin da Bayer Leverkusen ke tafe da shi na wasanni guda 52. 51 unbeaten ba tare da an doke su ba, a 52 lissafin ya canja. Gasperini shi ya ce a'a wa unbeaten ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. 4 in 1 zan fasa muku a bayyane, kada ku biyo ni bashi wa duka ƙungiyoyin. Atalanta da Leverkusen kenan a wasan ƙarshe na kofin gajiyayyu. A wannan lokacin Atalanta da abin ku zo mu gani wa mutanen Italiya suka yi sambar. Champions of the Europa League karo na farko a tarihin ita ƙungiyar. Karo na farko wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan Italiya wa jimillar lissafin su baki ɗaya. Babu wata ƙungiya ta Italy da ta lashe wannan kofin. Karo na farko wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atalanta bayan lissafin shekara 61 rabon da ita ƙungiyar ta taɓa ɗaga wani official kofi. A wannan lokacin da kyakkyawar dama bayan doke wasu manyan ƙungiyoyi zuwa matakin semi-final, suka doke 'yan sa'ar bana Leverkusen da kyakkyawar dama wa shi Gasperini bayan shafe kariyarsa shekara 62 a matsayin mai horarwa ba tare da ya taɓa lashe wani kofi ba. Kyakkyawar dama wa Italy a wannan lokacin, duk da cewa ita Atalanta ta samu dama na tsallaka zuwa gasar kofin zakarin nahiyar Turai na kakar da mu shiga idan kun ɗau haske. Kyakkyawar dama wa ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta samun damar yin proving ɗin kansu wasan. Ku zo mu sake yin duba da rubutun sama, yau fara gobe baka. Lissafin ƙwallo kenan, ma'alakanta hakan Gasperini, mai horarwa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, baƙar rigar da ke ɗauke a jikinsa. Wa saman kansa farin gashi ne tas, sarƙar da ke rataye a wuyarsa abin alfahari. Kariyar shekara 62 abin farin ciki a wannan lokacin. Idan mun haɗe da ku za ku gane daga lissafin mai horarwa. A shekara ta 2016 ya karɓi Atalanta domin tseratar da su na faɗa relegation. Aikin sa a wannan lokacin kenan zuwa shekara ta 2018 ya samar musu da kyakkyawar dama na tsallakowa zuwa gasar Europa, duk da cewa ba su yi komai ba a shekara ta 2016. Bayan nasarar shekara ta 2018 na buga gasar Europa zuwa 2019, karo na farko a tarihin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atalanta, ya ɗauki ƙungiyar zuwa matakin kofin zakaran nahiyar Turai, abin alfahari ba za su manta da hakan ba. Zuwa lissafin wannan shekarar ta 2024, nasara bayyananniya gata wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atalanta, sun lashe gasar kofin Europa, kofin gajiyayyu na nahiyar Turai, wanda babu wata ƙungiya Italy da ta taɓa hakan. A wannan lokacin sai ya zama abin alfahari wa shi mai horarwa karo na farko da ya lashe kofinsa a kariyarsa a matsayin mai horarwa na ƙungiyoyi. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta karo na farko na lashe wannan kofi, karo na farko wa Italiyawa idan mun ɗauki lissafin a daidai. Ku zo mu yi batu akan super hero Lukman ɗan Naija, abin duba, mamallakin samar da nasarar wannan wasan, man of the match a wannan lokacin. Idan kun tuna na ce muku 4 in 1, bari ku ji da lissafin zai kaya. Kyautar man of the match a wasan ƙarshe na kofin gajiyayyu na nahiyar Turai, Europa League nake batu idan kun
Haka zalika ya kasance ɗan wasa na farko a tarihin 'yan wasan Afirka wanda a gasussukan da ake dokawa na Europe a wasan ƙarshe ya samar da ƙwallaye guda biyu. Sannan ya kasance ɗan wasa na farko a tarihi wanda a gasar kofin gajiyayyu na nahiyar Turai, ma'ana a wasan ƙarshe na Europa League, ya samu damar yin hat-trick. Ya kasance da kyakkyawar dama wa shi ɗan wasa Lookman.
Daga Everton zuwa Atalanta, a wasan ƙarshe zama super hero. 'Yan Naija suka tuna lissafin watanni 6 bayan rasa gasar African Cup of Nations. A wannan lokacin ya tserata da kofin gajiyayyu na nahiyar Turai, Europa League Champions. 'Yan bi diddigi da lissafin su akan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Kolasinac, na san za ku iya tunawa a wancan lokacin a gasar cin kofin Premier. Bayan shafe wasu shekaru a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a wasanni guda 80 da ya doka na gasar cin kofin Premier tare da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya canza sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Kafin nan 2019, idan za ku tuna, wasan ƙarshe na Europa League ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal su da Chelsea, dan wasa Eden Hazard ya ba Chelsea kyakkyawar dama. Wa shi dan wasa Kolasinac a wancan lokacin ya rasa kofin. A wannan lokacin yana ɗan shekara 30 a Atalanta, ya samu kyakkyawar damar lashe wannan kofin bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal. Shi kansa mai tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, Juan Musso, da kyakkyawar dama
Tun shekara ta 2018 wa ɗan wasa Oblak, mai tsaron gida. Idan kun tuna, a wancan lokacin rabon da a samu wani clean sheet a gasan ƙarshe na gasar kofin gajiyayyun nahiyar Turai. Ina batu akan final na Europa League da kyakkyawar dama da clean sheet ta tafi abinsa. Wasu Bayer Leverkusen 3-0, babu ƙwallo ko ɗaya da suka samu dama suka saka a cikin ragarsa. Ya kasance a wannan lokacin sun yi rashin nasara. Summary a taƙaice mu ɗauka, sai mu haɗe a comment section. Bari ku ji yadda batun ya kaya duka a baya ko da kun ɓata. Wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta karo na farko na samun damar lashe wannan kofi. Karo na farko wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan Italiya, karo na farko wa mai horarwa Gasperini. Haka zalika ya kasance karo na farko a wannan kakar an doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen bayan wasanni guda 51 da suka doka ba tare da wata ƙungiya ta doke su ba. Haka zalika ya kasance karo na farko wa wasu 'yan wasan, har ma da ɗan wasa Kolasinac. Karo na farko wa ɗan wasa Lukman na kasancewa ɗan wasan Afirka wanda ya ci ƙwallaye guda biyu a wasan ƙarshe na kofin gajiyayyun nahiyar Turai. Karo na farko a tarihin kofin gajiyayyun nahiyar Turai a wasan ƙarshe wani ɗan wasa ya samu damar cin ƙwallaye guda uku. Super hat-trick abinsa, ya tafi da ƙwallaye uku abinsa tare da ƙwallon da murna cikin farin ciki. Mamansa ta nuna farin cikinta idan kun duba. A wannan lokacin wa kyakkyawar dama wa mutanen Atalanta sun lashe kofin. Bayer Leverkusen sun rasa kyakkyawar dama na samun damar kafa tarihi na lashe kofuna guda uku manya a kakarsu da suka doka unbeaten.